تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan safiya ta ranar Asabar. Yau muna 8 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam shekara 1443, wanda ya daidai da sai kun taya 9 ga watan 4 shekara ta 2022. Kamar yadda muka ce 8 ga wata, hakanan kuma wannan shine darasinmu na 8 na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan makaranta ta Alfaruk Islamic Academy da ke nan unguwar Dosa a cikin garin Kaduna. Ku gan shi ba ne? Idan ba ku manta ba, a jiya Mala ya karanta mana aya ta 86, a nan muka tsaya cikin Suratul Baqara. Insha Allahu ta'ala kuma yau za mu tashi a aya ta 87, faɗin Allah ɗaukin sarki: walaƙad ataina Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi bir rusul. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala yana kawo mana tarihi da kissoshin annabawan da suka shuɗe domin mu ɗauki izina da wa'azi a cikin abin da ya gabata tsakaninsu da mabiyansu da kuma magabtansu. Mi koyi da mabiyansu don ita ce kaɗai hanyar tsira duniya da lahira. Mu nisanci abin da magabtansu, wato wanda suka kishiyanci da a wasu suka aikata, domin hanya ce wanda ba ta ɓullewa. Kuma Bani Isra'ila mun faɗa su ne wanda suka ɗauki manzanni mafiya kaso mafiya yawa a cikin dukkanin manzannin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko a cikin al'umma. Sannan Allah ta'ala idan ya tashi aiko kowane annabi ko manzo, yakan ba shi mu'jiza, wato gagara koyo. Akan ba shi abin da ke nuna tabbas wannan annabi ne daga Allah Maɗaukakin Sarki. Yakan zo da wani abin da wani bai isa ya irinsa ba a zamaninsa ko a bayan shuɗewarsa. Wanda kuma daga ciki wanda aka turo Bani Isra'ila wanda suka bayyana ƙarara, Annabi Musa alaihi salam yana ciki, wanda aka tuƙe da Annabi Isa a matsayin na ƙarshen manzo ko annabi da aka aika musu. Allah ta'ala yake faɗa don ya nuna wani ɓangare na abin da ya bai wa Annabi Musa alaihi salam a matsayin abin da zai sanya Bani Isra'ila su karɓi imani sannan kuma su guji kafirci. Yake cewa: walaƙad ataina Musa alkitab, kuma haƙiƙa mun bai wa Annabi Musa ɗan Imrana littafi, wa qaffaina min ba'dihi bir rusul, sannan mun biyo bayansa da wasu jakadu ɗin 'yan saƙo a matsayin manzanni su ɗora daga inda shi ma ya tsaya. Domin galibi Allah ta'ala kan tsai da aiko da manzanni ne a lokacin da aka samu Mutanen da za su iya tsayuwa ka'in da na'in su ga sun ci gaba da addinin da aka aiko annabin da shi. Shi yasa so da yawa idan an samu waɗanda suka karɓi saƙo suka yi imani da shi, to sai Allah ya ɗauki wannan annabi ko manzo ya koma zuwa gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku ga shi ma yadda aka yi ɗafa tashi da ɗauki ba daɗi da da'awarsa, ƙoƙarin kashe shi da asalin kashe masa mabiya, wanda hakan duk kusan ya faru a zaman Makka da suka yi. Amma Allah ta'ala bai ba da dama da nasara a kan su nasara a kan shi ba har lokacin da suka bar Makka aka yi hijira zuwa garin Madina. Lokacin da ake ganiyan shan wahala a Makka, duk da wuyar da ake sha, Allah ɗaukin sarki bai ɗauki rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, saboda bai gama kammala saƙon da Allah ya aiko shi da shi ba. Haka aka yi a Makka, sanadiyan ƙoƙarin a kashe shi, an kashe mabiyarsa, an cutar da shi, an cutar da wanda suka bi shi, wanda daga bisani da garin Makka ta yi tsanani, haka ya yi hijira ya koma zuwa Madina. Zuwansa garin Madina ɗin kuma ya sanya a sanadiyan wannan ya zamto Allah Maɗaukakin sarki ya ba da dama aka kafa daula da musulunci ya ƙarfafa, musulunci ya amsu a ban ƙasa. Bayan karɓuwar musulunci da kafa daula da aka yi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya sa malamai ke bayani ƙarƙashin ayan cikin Suratul Ma'ida da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." A yau na cika muku addininku, na yarda da musulunci a matsayin shine abin da za ku bauta min ku samu rahaman da take wurina. Sannan Allah ta'ala ya faɗi dukkan dangin ni'ima, sahabbai suka rinka farin ciki, cikin su har da Sayyidina Umar yake cewa mun gode ma Allah da ya kaddara aka fara wannan addini da mu, aka yi ɗauki ba daɗi, aka yi yaƙoƙa tare da mu, wasu sun yi shahada, wasu sun rasa gaban jikinsu, wasu sun rasa dukiyoyinsu, amma gashi yau muna raye. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa an cika wannan addini kuma muna cikin addinin. Sahabbai suna murna da jin daɗi akan wannan. A lokaci guda kuma sai ga Sayyidina Abubakar shi kuma hankalinsa a tashe, yana mai zubar da ƙwalla. Har Umar yake tambayarsa yake cewa ina dalilin da 'yan uwanka suna farin ciki, suna jin daɗi, an cika addini da su, kai kuma a lokaci guda kana kuka kana zubar da hawaye? Yake cewa wallahi ba na farin ciki akan abin da kuma kuke farin ciki ba ne, illa iyaka babban abin da ya sa ni kuka shine idan Allah ya ce ya cika addinin nan, to me kuke tsammanin annabinsa kuma zai zauna yi a ban ƙasa, tunda wurin Allah ya fiye masa alkhairi? Kenan tunda har Allah ya ce ya cika addini, to ashe alama ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama aiki ta saura kuma ya zo ya jira hutu ta har abada insha Allahu ta'ala. To wannan abin da Allah subhanahu ta'ala ya bayar shine gwagwarmayar da annabawa da manzanni suke yi. Daga ciki ya ce mun ba Annabi Musa littafi, mun ba shi littafi, littafin da muka ba sa shine at-Taura. Wa qaffaina min ba'dihi bir rusul, da yake an sun yi taurin kai, bani Isra'ila sun fi kowa taurin kai, ya sanya bayan tafiya Annabi Musa Allah ta'ala ce ko muka biyo bayansa da manzanni a cikin bani Isra'ila da ma wasu waɗanda ba su ba. Waɗannan littafi da Allah ta'ala ce ya bashi, mun faɗa shine at-Taura da aka bashi. Sannan kuma waɗannan ayoyi da Allah maɗaukin sarki ya basa zai ambaci wasu daga cikinsu a gaba. Annabi Musa alaihi salam, kamar yadda muka faɗa cewa kowane manzo yana zuwa da mu'ujizar da ake gane cewa shi manzo ne, Annabi Musa ya zo da abubuwa masu tarin yawan gaske. Daga cikinsu kusan Allah ta'ala ya faɗi guda tara: "Walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin." Mun ba Annabi Musa ayoyi guda, hujjoji guda tara mabayyana, waɗanda ba mu iya ƙaryata su in ba wanda ke da kangarewa da san biye ma zuciyarsa ba. Daga cikinsu Allah ta'ala ya sanya yakan jefa sandansa ta zamto macijiya. Lokacin da masu tsafi, masu sihirin Annabi Musa suka taru, suka zo suka ce ya zai me zai kasance, suka jefa sandunansu suka zamto macijai, kumurcin maciji, har sai da Annabi Musa alaihi salam ya ji tsoro a wannan lokacin, tsoro ta ɗan adamtaka, irin tsoron da Allah baya zargin wanda ya aikata irin wannan tsoro ta ɗabi'a wanda ba ta kaiwa zuwa ga tsoro na bauta. Annabi Musa alaihi salam, Allah ta'ala ce wa an alqi asak, Ka jefa taka sanda, jefar da sandanka. Yana jefar da ita, falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannun walla mudbira. Allah ta'ala ce da ya ganta ta zama kaman kumurcin macijiya, sai ya juya zai gudu. Allah ta'ala ce la takhaf, kar ka ji tsoro. Ma'ana kana tare da wanda in kana tare da shi dukkan nasara ka same ta, ko ka gane ko baka gane ba. Annabi Musa alaihi salam, Allah ta'ala ya bashi dama ya ce khudha, kama ta nema, ba batun guduwa ba. Sai imaninsa ya motsa. Kuma dama irin wannan tsoro ta ɗabi'a ba a zargin ɗan adam a kansa, kaman irin tsoron da Allah subhanahu ta'ala ya sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ne a lokacin da mala'ika Jibril ya matse shi a kogon Hira, ya ce da shi ikra, yi karatu. Ya ce ni ba mai karatu ba ne. To duk in ka bi tarihin annabawa da manzanni za ka tadda akwai irin waɗannan, amma daga bisani sai Allah ta'ala ya mai da su kan asalin doron imani, domin shine nasara. Wannan tsoron da Annabi Musa ya ji na macijiya, da Allah ya kiraye shi, da ya amsa kiran Allah, sai gashi ba ta macijiyan ba, shi asalin mai gidan nasu Fir'auna kenan, wanda ya tara kafiran dan a kashe shi, sai gashi suna mai da magana shi da Annabi Musa, ba ta macijiya ake ba, kai kanka mai gaba ɗayan ka sani kai kaskantacce ne. Sai gashi yana cewa laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi ko basaira wa inni la'adhunnuka ya fir'aun mathbura. Annabi Musa alaihi salam ya samu wannan ƙarfin hali a matsayin abu na farko da Allah ya bashi. Na biyu, yakan sa hannunsa a ƙasan hammatarsa ya fitar da shi yana haske. Annabi Musa ya yi wannan a matsayin mu'ujiza. Ya bugi ruwa ya datse biyu, kuma ruwa ya daskare kaman gilashi, suka bi suka ratsa suka wuce. Duk da waɗannan ayoyi da Bani Isra'ila suka gani, bai sa sun yi imani da shi ba. Wannan ke nuna cewa ashe duk wanda ke kira akan gaskiya kada ya bakin ciki dan ya ga wasu ba su amshi saƙonsa ba. Wannan baya nuna cewa shi ba akan gaskiya yake ba. Sannan kuma yana ƙarfafan mutum akan ya tuna wanda suka fi shi daraja, ga irin halin da su ma suka bi, su ne annabawa kenan. To Allah ta'ala ce mun bashi wannan littafi, wa qaffaina min ba'dihi bir rusul, sannan a bayansa mun bi da wasu manzannin waɗanda muka aika su don su ci gaba daga inda shi ya tsaya. Wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati, sannan mun bai wa Annabi Isa dan Maryamu wa dan Maryama wato wasu hujjoji shi ma waɗanda suke bayyanannu. Wa ayyadnahu, sannan muka karfafe shi bi ruhil qudus, da ruhi wanda yake mai tsarki. Allah ta'ala ya ce mun ba Annabi Isa dan Maryam, an kira shi da suna dan Maryam saboda me? Saboda ba shi da mahaifi. Mun san yadda Allah ta'ala ya halicce shi, ko haka Allah ta'ala ya faɗa, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Allah ta'ala ya halicce shi ba tare da mahaifi ba. Ma'ana mun faɗi wannan ne saboda mu gane wani kuskure da muke yi. Ana jingina dukkan wani ɗa ne ga mahaifinsa ba da mahaifiyarsa ba. Sharaɗin a jingina ka zuwa ga mahaifiya shine ya zamto mutum ya zo duniya ne ba ta hanyar mahaifi ba. Wannan ko idan ba Annabi Isa alaihi salam ba, babu wanda Allah ya dai taka wannan matsayi da wannan daraja. Kenan wannan zai fito fili kurakuran da muke wurin maganganunmu, musamman wata waƙa da ta shahara a ƙasar Hausa, za ka ji ana dukkan mai matsayi wurin ilahu ba zai ƙi ka ba. Na san duk kun san wannan waƙa, dukkan mai matsayi wurin ilahu ba zai ƙi ka ba, ba zai ƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan gaskiya ne. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Duk mai san Annabi sallallahu alaihi wasallam dan aljanna ne, duk wanda baya son shi sai azaba ta shafe shi. Wannan gaskiya ne. A wannan gaban abin da suka faɗi gaskiya ne. Amma a gaba sai suka ce mene? Dan wane? Sai suka ce dan Amina. Jingina Annabi sallallahu alaihi wasallam da mahaifiyansa kaskanci ne. Ana jingina mutum ne, ud'uhum li'aba'ihim huwa aqsatu inda Allah, haka Allah ya faɗa. Ku kiraye su da ubanninsu mazaje, shine adalci a wurin Allah. Kenan kiran mutum da uwa ba da uba ba ya zamto ba adalci ba kenan. Shine mafhumul mukhalafa ta wannan aya da Allah subhanahu wataala yake magana akai. To dan haka a nan da Allah ya ce an ba Annabi Isa dan Maryam shi ma hujjoji bayyanannu, hujjojinsa suna da yawa. Dukkan annabi in ya zo yana buƙata, kamar yadda muka faɗa, ya zo ma al'umma da wani abu wanda za su gane lallai shi gagara ba daune, wanda zai tabbatar musu cewa shi daga Allah yake. Kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine shaƙundum a cikin irin waɗannan misalai da dukkan ya kamata al'umma su yi imani da shi. Annabi Isa ɗan Maryam, Allah ɗaukin sarki ya ba shi ayoyi masu yawa Kamar yadda muka sani shi ma, kamar yadda ya faɗa na Annabi Musa alaihi salam, gwama su da Allah ya yi a aya ɗaya yana nufin a ɗauki izina daga cikin ayoyi da kuma abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ɗin. Daga cikin Annabi Isa alaihi salam, shi Allah ya ba shi mu'jiza ta tayar da matacce bayan ya mutu, mutum ya dawo da ransa. Sannan na biyu, Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi asalin wato yakan kwaɓa laka, yamɓu na ƙasa da siffa kamar na tsuntsu, ya busa a cikinsa sai ya zama tsuntsu kuma ya tashi. Anni akhluqu lakum min at-tin ka hayati at-tayri ko fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idhnillah. Haka Allah ta'ala ya faɗa. Wa ubrihul akmah wal abras, yana warkar da makafi da kurame, duk yayi musu wannan. Amma duk bai hana sun nemi shi kanshi su kashe shi ba, har Allah ɗaukin sarki a ƙarshe ya ɗauke shi, wanda a yanzu haka da muke magana da ku, a bisa aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a, yana nan a raye bai mutu ba, kuma zai sauka a ƙarshen duniya zai dawo. Allah ta'ala ya ce sun kashe shi, shi yasa suke Kirsimeti, suke cewa sun yi crucifying ɗin Jesus Christ, haka suke faɗa ko duk ran 25 ga watan Disamba. Allah ta'ala ya ƙaryata wannan magana ya ce wa ma qataluhu, ƙarya ne, ba su kashe shi ba, wa ma salabuhu, ba su crucifying ɗinsa ba. Abin da ya faru shine barrafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ne ya ɗauke shi ya hau da shi sama inda Allah ta'ala yake. Wannan ayan tana tabbatar da Allah yana sama, sabanin aqidan waɗanda suke cewa Allah yana ko ina, wanda wannan ba kamala ba ne. In ka ce Allah na ko ina, har a ban ɗakin gidanka da bolan da kake zub da shara Allah na wurin kenan, subhanallah, wannan bai dace da Allah ba. Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa, Allah yana bisa al'arshi kuma ya daidaita akan al'arshi. To Allah ta'ala ce ya ɗauki Annabi Isa ne, wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana hadisai masu yawa da suke nuna cewa Annabi Isa alaihi salam yana nan kuma zai dawo, Allah zai sauke shi a ƙarshen duniya. Daga cikinsu ya faɗi cewa a fitnatul masihi Dajjal, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan zuwan Dajjal, yace Dajjal ɗin nan zai taho yana da ido ɗaya, sannan kuma zai zo da fitina masu tarin yawa. Daga cikin fitintuninsa zai kalli sama babu hadari, ya ce ma sama te ruwa, kuma za a ga hadari ya haɗu, sama ta zubar da ruwa. Wannan yana daga cikin fitintuninsa. Zai kalli dabbobi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ramammu waɗanda ba su girma ba, zai ce ku yi ƙiba ku girma ku haihu, kuma za a ga sun girma sun haihu sun yi ƙibansu. Mun fahimci wannan ko? Zai zo da wuta, zai zo da aljannansa. Wanda ya imani da shi ya karɓi aljannansa, to shi ɗan wuta ne a wurin Allah ranar alkiyama. Wanda ya karɓi wutansa ya yi haƙuri, to shi ɗan aljanna ne ranar alkiyama. Kai fitinansa ta kai matsayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai kalli kabarin wani wanda ya mutu da imani, ya ce mai fitowa ne, zai taso kuma ya dawo a raye. Jama'a kuma za su gan shi, lallai wane ne mutumin kirkin nan da ya rasu, shine wanda muka sani. Zai ce kafirce ma Allah kai imani da ni. Zai kafirce ma Allah ya imani da shi, sannan ya kashe shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ran alkiyama a kafiri zai tashi ba a mumini ba. Kenan fitinarsa har na kabari baya bari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai zagaye duniya gaba ɗaya a cikin kwanaki 40. Zai shiga ko ina in banda Makka da Madina. Waɗannan wurare biyu su ne waɗanda za su gagare shi ya shiga a lokacin da ya zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zai tsaya tsakanin Makka da Madina, zai wani irin ƙara, duk wanda yake munafiki ne zai ji Makka da Madina sun masa kunci, ba zai iya zama ba, sai ya fita, yana fita sai ya kashe shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. A ƙarshe sai yake cewa idan ya zo ina raye, to ni zan tsaya muku zan kashe shi. Ya ce in ya zo yana raye, ni zan tsaya muku, ni zan kashe shi. Ya ce idan ko ya zo na riga na tafi, to duk wanda ya haddace ayoyi 10 farko na Suratul Kahfi ya kuɓuta daga sharrin Dajjal. Yanzu za ka yi mamaki ka ga mace ta haddace sunayen 'yan fina-finai 10, amma ba waɗannan ayoyi 10 a ƙirjinta. Za ka ga matashi ya haddace 'yan ƙwallo hadda na kan benci, zai iya kawo maka sunayensu da club ɗinsu, amma ba waɗannan ayoyin guda 10 a gabansa. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa har na kabari zai tada wani ya kafirtar da shi kuma ya kashe shi. Kuma tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, to wallahi sai ya faru. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha allamahu shadidul quwa.
To saboda haka Allah sallallahu alaihi wasallam ke, kun ji dalilin da yasa dole mu imani da yana raye kuma zai dawo kenan. In ya dawo lokacin sallah zai yi, har malamai ke tattauna cewa to a matsayin me zai dawo, annabi ko sahabi? Kun fahimci magana? Tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi. To amma abin da ya fi komai muhimmanci dai, za a zo bayan ya kashe shi lokacin sallah zai yi, za a yi limanci, sai ya ce ai ku ne manya, sai dai wani daga cikin al'umma annabi sallallahu alaihi limanci shi ya bi a matsayin mamu. Saboda darajar wannan al'ummar, wanda kuma da yawan mutane a yau ba sa girmama wannan kyautan da Allah ya musu ta sunna da imani. Saboda haka yayin uwa musulmi, faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wa ataina Isa ibn Maryam albayyinati, mun ba annabi Isa ɗan Maryama wato hujjoji wanda suke bayyanannu. Bayan waɗannan hujjojin, wa ayyadnahu, kuma mun taimake shi, mun ƙarfafe shi, bi ruhil qudus, da ruhi mai tsarki. Wannan ruhi mai tsarki malamai sun ƙaru juna ilimi akan me Allah ta'ala yake nufi da wannan. Wasu malaman suka ce ana nufin imani ne mai ƙarfi Allah ya bashi, wanda yake jura dukkan wata kwaramniya ta da'awa, kamar yadda Allah ɗaukin sarki yake ba dukkan manzanni. Muna kwatance da shakundum ɗin cikinsu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga yadda muka faɗa halin da ya shiga a farkon musulunci na cutarwa da wahalar da ya sha, musamman mutuwan masoyansa kuma garkuwa ga da'awarsa, irin suna na Khadija, irin su Abu Talib da sauransu da suka rasu, shine ya janyo maka ta kuncin da ba za ta zaunu ba. Dole ma sai da aka fita daga garin Makka suka canza gari aka koma garin Madina. To amma in ba ku manta ba, a yanda tarihi ya zo mana da saukar da suratul Muzammil, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila, ya kai wanda kake lullubewa ka tsorata, yanzu ba batun ma lulluɓa da tsorata ko ɓoye abin da ke ranka ba. Ya ayyuhal muddathir, ya kai wanda ka ɓoye ko ka lulluɓe abin, qum, tashi, ko fa'anzir, je ka gargaɗi mutane. Sai gashi kuma ya fito ba tsoro da jajircewa. To wannan ƙarfin imanin wanda ya sa iya fuskantar kafirai, ya gaya musu ya ku banuwa ne ku musulunta, Allah ne ya aiko ni, ya ku wane ku musulunta, Allah ne ya aiko ni. Suka yi mitin akan me yake so ne, kuɗi ko dukiya ko mace a bashi ya daina da'awar. Ya ce ka gaya musu in za su sa rana a hannuna ɗaya, su sa wata a ɗayan hannun, ma'ana suna nufin kashe ni kenan, to ba zan daina wannan kiran da Allah ya sa ni ba har sai an kai ƙarshen inda Allah ya kaddara. Kaga wannan ƙarfin imanin nashi da kuma fagen daga yaƙin Hunain, in kun bi tarihi za ku gani an zo yaƙin Hunain ta zo da jarabawa. Da aka zo lokacin Badar ba su da yawa sahabbai, amma sai Allah ya nuna musu abun ba a yawa yake ba, imani da gaskiyan al'amari ake taimakon kowane bawa. Sun fita ba da shirin yaƙi ba, maƙiya suka far musu, sun ninka su kusan ninki 10, ga ƙarfin makamai da sauransu, amma Allah ta'ala ya ba su nasara. Kuma har Allah yake cewa, yake gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam, la'alla Allah idh tala ala qulubi ahli Badr wa qala lahum i'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Allah ya ce a gaya ma duk wanda ya tsaya a filin Badar, Allah ya kalli zuciyarsa ya ga me ke zuciyarsa, daga yau an bashi certificate, garanti ne ya aikata duk abin da ransa ke so, Allah ya gafarta mishi. In ya ga dama daga rana ya ce ya daina sallah, shi dai dan aljanna ne. In ya so ya ce ma ba zai azumi ba, Allah ya ce ya yafe. To amma da yake Allah ya san ƙarfin imanin, ya riga samu security da ba zai yi wannan taɓargazan ba, shi yasa sai aka gafarta din. Da mu ne a yau tab, lallai da an ga abu. Ai wata wallahi ƙarfe 11 yawa ta cika cikinta da abinci, ce dama ya aka kare ga zafin rana, Abin da ke zai amfana ko, amma kuma still wani zai rinka ganin haka. To annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ba su wannan ƙarfin imanin suka tsaya a Badar. Da aka zo yaƙin Hunain sai suka ga suna da yawa, ga makami, ga musulmai sun ƙara yawa. Sai suka ce la ghaliba lana yawma, ko a yau kam in dai batun yawa ne da ƙarfi, kai yau kafirai za su gane gudunsu. Sai Allah ta'ala ya nuna musu ba a yawa maganan take ba, gaskiyar imani da bin Allah nan ne ake cin nasara. Wa yawma Hunainin id a'jabatkum kathratukum. Allah ya ba su labari da kansa, ya ce dalilin da ya sa kuka ga kun sha wahala a Hunain shine kun jijji da kai, kun ji isa na cewa kuna da yawa za ku iya. Sai Allah ya nuna muku to ba yawan ku ne zai fishe ku ba. Wannan ya sanya wasu daga cikin sahabbai da tsanani ya tsanani, wallahi sai da suka juya a guje daga filin yaƙi. Wannan yana daga cikin Abin da wasu kan fake da shi, to ai sahabbai sun yi kaza, to kuma Allah ya ce ya yafe. Allah ta'ala bai taɓa faɗin kuskuren sahabi a Ƙur'ani ba sai ya haɗa shi da gafara. Ku riƙe wannan. Shi yasa duk wani wanda zai zo mai bakir aƙida irin ta Shi'a, ka ji ya soki sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kafa maka hujja da aya ko hadisi, to kar ka wahal da kanka wurin nemo inda zaka bashi amsa. Ka koma inda ya faɗi wannan dalilin, a gaba ko a baya, Allah ya wanke su a wurin. Allah bai taɓa faɗin laifinsu ba sai ya haɗa shi da gafara. Ina fata mun fahimci wannan. To kuma kai yanzu ka zo kana faɗin laifinsu, kai asuwa ne kare da gudun layya. Ina fata mun fahimci wannan. Ba ka da wani muhalli ka zo kana sukansu bayan Allah da kanshi ya ce radiyallahu anhu. Allah ya yarda da su, da kanshi ya musu shaida, ya ce su ma sun yarda saboda ƙaunar da yake musu, sai ya wakilce su shi da kansa. Allah ya wakilce ka abun wasa ne? To wannan yasa da suka juya, kuma inda zaka gane alkhairinsu, wasunsu sun tafi a guje suna gudu da dawakansu saboda mutuwa da suke gani. A daidai lokacin shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam, kakkumanta muna maganan wa ayyadnahu bi ruhil qudus, taimakon da Allah yake yi ma annabawa da manzanni, da wasu malamai suka ce ƙarfin imani ake magana. Shi ne yake cewa ai abin nufi wannan juya da suka yi, annabi sallallahu alaihi wasallam shi bai juya ba. Haka ya rinka tunkaran kafiran nan, suna sara yana tarewa, yana kai musu hari, yana ce da su a nan nabi la kadhib, ni ne annabin da Allah ya turo, wallahi ba ƙarya bace wannan da'awa. Ana ibn Abdul Muttalib, ni ne dai dan gidan Abdul Muttalib din, dan menene zakaran da Allah ya nufa da cara ne, ya riga ya girma bayan da kuka iya. To shine aka zo annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abbas, waɗancan da suka juya ka ce musu sun manta alƙawarin da suka yi ma Allah, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Shine juya ya daga murya ya ce ya ku jama'a, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kalmar ya ce kan ya faɗi saƙon suka fara burki da dawakansu. Imanin ya dawo kenan. Dama haka imani yake, zidu wa yanqus, yana ƙaruwa yana raguwa. Yazidu bi ta'a, imani yana ƙaruwa in kana bin Allah da gaske. Wa yanqusu bil ma'siya, in kana saba Allah imanin ka zai lalace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imani yana tsufa ya rididdige a zuciyar ɗayanku, kamar yadda riganku takan tsufa ta koɗe ta diddige ta zama tsumma. In baka ma Allah abin da yake so, to imani zai dishe haka a zuciyarka. Sai ce ku roki Allah ya rinka sabanta muku imani a cikin zukatanku. Allah ka sabanta mana imani a zukatanmu. To wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yasa aka faɗa musu sai suka juyo, kuma har aka ci nasara. Ma'ana a nan za mu ga jaruntan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan faɗa da yayi a can na magana, gashi har a fagen daga yana tsaye yana jajircewa akan wannan. Kamar wannan ke nuna cewa abin gado ne na annabawa, haka yake tahowa. Ga Annabi Musa can ya wakana tsakaninsa da Fir'auna, ga Annabi Isa nan shi ma ya wakana tsakaninsa da mutanensa, duk sun nemi rayuwarsu. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam haka aka yi. To don haka sai Allah ta'ala za ku gane cewa yana kawo mana waɗannan ƙissoshi ne domin mu gane, mu faɗaka, ya haska mana hanyoyin da za mu samu rahamar Allah a cikinsu. To shine yake cewa afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum mustakbartum. Yanzu ashe ku a duk lokacin da wani annabi ko manzo jakada na Allah ya zo muku da abin da ba shi ranku yake so ba, istakbartum, sai ku girman kai, ku ƙi karɓa. Fa fariqan kadzabtum, wasu daga cikin ku sun ƙaryata da baka, wa fariqan taqtulun, wasu kuma suna ma masu kashe annabawa da manzanni. Da akwai waɗanda an kashe su irin su Annabi Yahya alaihi salam, waɗanda su kashe su ma maƙiyarsu suka yi har lahira. Haka abin ya faru cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dukkan wannan kisan bai zamto musu komai ba face ɗaukaka da daraja da matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. A can ya kamata ka fahimta ta biyu, wanda ita ce mafi rinjayen magana, cewa wa ayyadnahu bi ruhil qudus, mun karfafe shi da ruhi mai tsarki. Mun kawo ma'anan ruhi mai tsarki shine ƙarfin imani, kuma ga dalilai da suka nuna haka. Amma mafi rinjayen magana shine mun karfafe shi wato da mala'ika Jibrilu. Allah subhanahu wa ta'ala yakan turo mala'ika Jibril ya karfafi annabawansa da manzanninsa a duk lokacin da ya so da wani abin da kuma yake nufin su da shi a wannan lokacin na cin nasararsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko a lokacinsa ya tabbatar mana da haka, don yakan yi addu'a ga wasu Ya ce ya Allah ka karfafe shi da mala'ika Jibril, kamar da ya yi addu'a ga Hassan bin Thabit. Hassan ɗan Thabit mawaƙi ne na musulunci, mawaƙi ne na musulunci wanda yake ci gudunmuwarsa ga musulunci shine ko ya kwarzanta musulunci yadda har maƙiyin musulunci sai ya ji ɗayan biyu, ko dai ya zo ya musulunta ya huta, ko kuma ya buɗe baki ce zai soki musulunci ko zai ji kunya. Shi bai wadda Allah ya masa kenan. Suka ce idan ya muzanta mutum har mahaifiyar da ta haife shi ta ji ba ta son shi. Kun ko ga wannan abu ya tsananta. Duk abin da zai sa uwa ta kiɗanta wannan abun ba ƙarami ba ne. Suka ce to wallahi Hassan ɗan Thabit in ka kuskura, shi yasa da an zagi musulmai ko an zagi musulunci lokacin sai a ce ina yake, a ce yana kasuwa, ce kar wanda ya buɗe baki, kowa ya shiru. Allah kai mu yamma ya dawo daga kasuwa. Idan ya taho aka gaya mai ga abin da ya faru, to ranar wallahi in baka wasa ba sai ka kwashe kayanka ka bar gari. Saboda ya iya zambo cikin aminci. In ya dinga asalin wato sheƙe mutum, sai mutum ya ji abun ya ma rasa inda zai sa kanshi. Amma kuma inda aku gane baiwar musulunci da baiwa da kuwa Allah yake masa, shi kuma Allah bai yi shi mai ƙarfin jiki ba. Shi yasa an je wurin yaƙi, in ana yaƙi in ya so sai ya ziga ku yanda ya kwarzanta ku, yanda za ku ga ko wuta ne za ku iya shigar ta a fafata a wuce. To amma fa shi ba takobi a hannun shi. Shi yasa mata da ake zuwa yaƙi da su, irin waɗanda an jima wani namiji rauni su ƙona toka su zuba mai a cikin rauni su yi kaza da sauransu. Kun sa akwai jajirtattun mata waɗanda suke a yanzu ne dai duk gashi na yawanci girman saralak ne, abin sai zama sai a hankali, mazan indomi matan saralak shikenan. To idan aka tafi wurin yaƙi wani ya saɗaɗo zai shigo cikin mata ya musu illa, kawai matan nan suka ce kai Hassan ga wani maƙiyin Allah nan ta baya. Ya ce wa kuka ce? Suka ce maƙiyin Allah ga takobi. Ya ce wallahi ba don wannan aka halicce ni ba, inda da baki ake magana ya ce to ko zan gama da shi. Takobi sai ya tsallaka kawai koma bayan matan ma abin shi. Ya ce ku leƙa ku kira Khalid ko wani namiji, amma kai wannan ba Hassan, Hassan ba don wannan, shi Hassan shi ɗan baki ne. Suka sa makarshe mace ce ta sa niƙabi ta da hijabi ta ɗauki takobi yana duruwa ta kashe shi. Suka kai ƙaran shura annabi sallallahu alaihi wasallam ko shugaban yaƙi. Aka kira shi Hassan ya ce wallahi gaskiya suka faɗi, ba ƙarya suka yi ba, ni dai ku banni da baki, in kuna so a ci su da baki ku kira ni, amma takobi ya ce kai wannan sai waɗannan, sai su Khalid kenan bin Walid, Saifullahi al-Maslul. Ina fata mun fahimci wannan. To kaga a wannan gaban sai ya nuna cewa ashe kowa yana da gudunmuwar da yake iya ba musulunci. Wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa. Baya halasta ga muminai ya kasance dukkansu sun bi layi ɗaya. Wannan sai nuna maka in kai shugaba ne a ofishinka akwai gudunmuwar da Allah yake kiranka da ka ba da. Akwai dama, ba an ce kai zalunci ba ne, ba an ce ka tauye wanda ba musulmi ba ne, a'a ba abin da aka ce maka kenan ba. Amma an ce maka ne Allah ya baka daman da bai ba waninka ba, to ka buɗe ƙofofin da 'yan uwanka za su amfana da wannan kujerar da Allah ta'ala ya baka. In kai ɗan kasuwa ne, kana da kakanninka su Uthman bin Affan, su Abdurrahman bin Auf, su Talha ɗan Ubaidillah. Dukkanin waɗannan kusan dukiyarsu sai da Allah ya ambace ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam afwan ya ambace ta a matsayin wata gudunmuwa mai zaman kanta wanda aka taimaki addini da shi. Kamar Sayyidina Uthman, yaƙi za a tafi aka ce a kawo gudunmuwa, gari babu ma abinci tun kafin yaƙin, abinci ya yanke, raƙuma kusan 200 suke shirin shigowa maka ɗauke da hatsi wanda ta Sayyidina Uthman ne ɗan Affan. 'Yan kasuwa suka ga an samu dama, kamar wahalar man fetur ɗin da aka yi a yanzu. Alhamdulillah abin da yana ta tafiya, Allah ka ƙara sauƙaƙa mana. Suka ga ga dama nan za a ci riba, za a ci kare babu babbaka. Na wane ne? Aka ce na Usman ɗan Affan ne. Kawai 'yan kasuwan garin sai suka yi mita akan su same shi kawai a tarbe shi ya sayar musu kafin ya shigo. Suka tattauna ce nawa za ku siya, misali miliyan 1 ne, suka ce za mu ba da miliyan 3 3, ya ce a'a ya yi arha da yawa. Kai ƙarshe suka ci cinikin da su sun ƙure, ya ce ba zai siyar ba. Suka ce to wallahi sun san ko duk garin nan babu wanda zai iya siyan kayan nan a haka sai dai kai kwanta. Ya ce to wallahi ko an siye shi an ninka shi so 100 a kayan da kuka siya. Kawai suka rinka dariya, izgilanci, waye zai iya wannan? Za mu gani 'yan kasuwan dai mu ne ga mu nan gaba ɗaya, za mu ga wanda zai siya. Kowa ya janye hannunsa. Raƙuma na shigowa suna jira su ga kaya a kasuwa, sai suka gansa a hannun talakawa duk an rabe musu.
Gaba ɗaya ya raba ma talakawa kayan. Ana zuwa, ya aka yi? Ce Allah ne ya siya, in za ku iya siya kamar nashi sai mu gani. To kun ga haka, wannan shine musulunci. Da ya kawo wani gudunmuwan dukiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya rinka juya dukiya akan cinyansa, yana mamakin yawanta. Daga ne ce ma darra Usman ma fa'ala ba'da yau. Sayyidina Uthman daga yau duk irin laifin da zai ba zai hana shi shiga aljanna ba. To ina 'yan kasuwan mu suke? Ga jama'a nan a galabaice, a wahalce, ana azumi dan a samu natsuwa, wallahi wasu a firgice suke, ko a fuska ka kalle su kasan suna cikin wahala. Ina amfanin dukiyar da Allah ya baka? Dukiyar da baka shigo duniya da ita ba, tsirara ka shigo fa, da yana da ruwan ɗiwa na jini aka katse ka, aka goge ka, ko ruwa ba iya sa maka a jiki saboda rauninka. Amma Allah ya karfafe ka, ya baka aro kafin ya karɓa, don dole zai karɓa. Duk wanda ya gan shi da wani abu na wadata, to sai ɗayan biyu ya faru da shi, kowa ne shi, ko kafin ya rasu Allah ya karɓi abin shi, ko kuma ya tafi ya bar dukiyar. Dole sai ka yi ɗayan biyu. To ina amfani yau a saka kabari, alhalin a duniya kana da daman taimakon jama'a baka taimake su ba? Ɗan kasuwa ne kai, wata 11 kana cin riba a duniya. Menene aibi don ka sauƙaƙa farashi ko ka taimaki mutane a wata ɗaya kaɗai? Ya me zai cutar da kai a wata ɗaya? Abin da baka same shi a wata 11 ba, me zai maka a wata ɗaya? To wannan kira ne ga waɗanda suke 'yan kasuwanmu su zamto masu tausayi, masu jin kai. In Kirsimeti ya zo, su ba sa ƙara farashi, amma abun mamaki mu da an ce an ga wata, komai ya tashi kenan. Har ma kana da kuɗi tsoro kake ji, sai dai ka siyo kafin rana. To ya kamata musulman mu su koyi da waɗanda suke magabatansu akan wannan. Allah ta'ala kuma ya taimake mu, ya ba mu ikon kamantawa. To shine Allah maɗaukin sarki a nan ya kawo abin da suka yi na ƙaryata Allah da girman kai, wanda dukkanin waɗannan abubuwa ne da ke halakar da ɗan adam. Ƙarya abu ne da yake kai mutum ga halaka. Girman kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala ya faɗa, ya ce girman kai mayafi na ne, duk wanda ya jayayya da ni a kansa sai na karya shi. So don haka su kuma Allah ya ce istakbartum, kuka girman kai, wasu ku suka ƙaryata, wasu ma suka rinka kisa, suna zubar da jini. Wannan zai nuna maka a yau duk wanda zai ɗauki gabarin ɗaya daga cikin irin waɗannan, to ya shiga sahun waɗanda Allah ya fushi da su, su ne Yahudawa, ghairul maghdubi alaihim wala dhallin. Nisantan wannan kuma shine kusanci ga muminai. Sannan daga cikin abin da Allah ya faɗa na ƙarshe shine wa qalu qulubuna gulf, suka ce ai zukatanmu a rufe suke. Wannan izgilanci ne. Sun fahimci abin da aka kira su akai, sun fahimci da'awar da ake so su bi, amma sai suka rinka cewa su fa ba sa ganewa. Kamar kai mutum wa zai ce me kace ne? Ni fa ban fahimci abin da ka faɗa ba. Kuma tun kan ka faɗa ya san ma me kake so ka ce, dan ya san abin da ake magana a kansa. To irin wannan izgilancin ba a son mutum musulmi ya rinka yin su, dan in yana yi kenan yana koyi ne da mushrikai da Yahudawa waɗanda suka rinka ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna cutar da da'awarsa. Allah ta'ala ya faɗa cikin Suratul Mutaffifin yana cewa innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun. Waɗanda suka bijire wa Allah, suka ƙi bin umarninsa, sun kasance tun ba yau ba in sun ga masu imani dariya suke musu. Wa idza marru bihim yataghamazun, in sun shuɗe ta wurinsu sai a rinka gafa mutumiyar, ko a nuna ta da hannu ko da baki ko ai dariya. Haka ake ma masu imani. To Allah ta'ala ya ce hakan ne a duniya da gaske yana faruwa, amma inda matsalar take za a samu juyewan ma'auni a ranar alkiyama. Dan ya ce a ina ne yake alal ara'iki, me farkon ayan? Na'am, fal yawmal ladina amanu minal kuffari yadhhakun. Ran alkiyama kuma aka tadda su masu imanin su ne kuma za su rinka makafirai dariya. A'a, su wani da aka yi ta mana dariya yau kuma wuta za a tafi. Da Allah wanne ya fi zafi, da na duniyan da na lahira? Na lahira ya fi, saboda na duniya akwai gyarawa. Yanzu duk abin da kika yi aka yi miki dariya, to in Allah da a ranki kina nan kin kulli aniyan sai kin warware wannan matsalar. Amma a lahira ba zai yiwu ba, an riga an je ƙarshe. Daga nan tsayawa za a yi cak, ba wanda zai iya kuma matsawa gaba. To shine Allah ta'ala ce alal ara'iki, su kila na akan titi cikin zafin rana suke maka dariya, amma kai ran da zaka rama, Allah subhanahu ta'ala ya ce akan gadon sarauta na ƙasaita kana kwance, Kina hutawa za ki ga ana wucewa wuta da su, sai kiran to a sauka lafiya fa, Allah kiyaye hanya. Kaga abu akwai zafi. Dan yan wutaran da ake musu mai bakanta rai akwai izgilanci. Mala'iku ke musu kafin ma masu imani. Wanda ya zo a nan ya yi girman kai, kamar yadda Allah ya faɗa, istakbartum, ya ƙi bin Allah, turan alƙiyama idan mala'iku suka tsoma shi a wuta ya ji azaba mai tsanani, sai su yi masa jinjina su ce zuk, a faɗanɗana, innaka antal azizul karim, ai ku ne manya, 'ya'yan sarakuna masu takalmin ƙarfe, duk wanda kuka taka ya taku, su honorable a ji a hankali, sai su danna mutum a wuta. To kaga mutum da wanne zai ji, da mari ko da tsinka jaka? Ina fata mun fahimta. Kenan wannan azaban wutar ce za ta dame shi, ko baƙin cikin da ake ƙara dugunzuma mishi a cikin gidan wutan? Haka mala'iku suke, duk wanda za su sa shi wuta sai sun masa izgilanci. Wasu in suka zo a tawaga guda sai alam ya atikum nadhir, wai ku mai gargaɗi bai zo muku ba ne? Da wani irin sakaci aka turo muku annabi shekaran shi 23 a fafutukan ya ga kun tsira daga wannan azaban, an kore shi a mahaifan shi, an ɓalla mishi haƙora, an rusa masa goshi, ya kwana da yunwa saboda ku, ya rinka ɗaura dutse a cikinsa don ku gane imanin nan ku bi shi. Ku ko ya aka yi yau har kuma aka zo ga ku a gidan wuta? Bayan ya gama ya bar muku ɗaliban shi su 100,000 da ɗoriya sun fantsama a duniya sun ta kiran ku. Alam ya atikum nadir, mai gargaɗi bai zo muku ba? Ko san ranku kuka biye ma kuka ki amsan saƙon shi har kuka yi wannan kuskuren? Ita kanta wannan magana tana da damuwa ƙwarai da gaske gabanin shiga gidan wuta ɗin. Kenan an fara dugun zama musu tun kafin a isa can. To amma wanda ya yi haƙuri ya ba Allah, haƙuri kashi uku ne. Haƙuri wurin bin Allah, babu wanda zai iya samun abin da ke wurin Allah sai ya haƙuri. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, haka Allah ya faɗa. Wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. To wannan haƙuri wurin bin Allah. Haƙuri wurin barin saɓon Allah shi ma yana da wahala, saboda ita zuciya ammaratun bisu, tana da tsananin son ta more ta wata ya ta abin da ta ga dama. Shine a nan Allah ya faɗa bima la tahwa anfusukum din kenan istakbartu, abin da ranku ke so. Na uku shine yin haƙuri akan ƙaddaran Allah mai raɗaɗi da Allah kan ɗaura ma bayi. Duk wanda ya haƙuri da wani abu da Allah ya ɗora mishi wanda ba shi ransa ya so ba, to insha Allahu ta'ala aljanna ko ita ce makoma a gare shi. To wanda ya ƙoƙari ya wannan, shi kuma da ya zo aljanna, maimakon a ce alam ya'tikum nadhir, sai a ce da su salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Ku kam amincin Allah ya tabbata a gare ku sakamakon haƙurin da kuka yi. Kai madalla da gida na ƙarshe, za ku sha mamakin kun shiga gidan nan za ku ga abin da ba kwa tsammani. Me za su gani? Wa idza ra'aita thumma ra'aita mene? Na'iman. Allah ya kashi bin nakira, wata irin ni'ima, wata irin ni'ima wanda ba za ta faɗi ba, sai dai wanda ya je zai gani. To da haka a nan shine Allah ta'ala ya kawo ke cewa suna izgilanci sai zukatansu a rufe ne. Allah ce a'a, ba haka ba ne, la'anahumullah, ba wai zukatansu ke rufe ba, Allah ne ya la'ance su. Idan aka ce la'ana, an kore su daga ni'ima, korewa mai nisan da zai wuya a waiwaye su balle a yafe musu. Akwai abubuwan da ke sa Allah Maɗaukakin sarki ya la'anci mutum, ya kore shi daga ni'ima kora mai nisa. Daga cikinsu akwai mutane uku da Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo su a cikin hadisi ingantacce. Ya ce la'anallahu man la'ana walidai, Allah ya tsine ma duk wanda ya zagi iyayensa. Duk wanda ya buɗe baki ya zagi mahaifinsa ko mahaifiyarsa, to Allah ya kore shi daga ni'ima, shi da ni'ima sun yi hannun riga, ba shi ba hutu a lahira. Ya ce la'anallahu man ghayyara manaral ardi, Allah ya la'anci ya tsine ma duk mutumin da ya canza iyakan ƙasa. Filin ka kila fuloti ne da 25 ne, 25 by 100, sai ka ƙara inci ɗaya saboda gidan da kake so ka gina ba zai fita ba a zanen, sai ka danna na wani ka ƙara ciki. Ko kuma gidanka layin filin da ka siya fuska ɗaya ne, ka yi runto ka juya na ka yi koma fuska biyu saboda ka samu shaguna, ka samu hanya da sauƙin shiga. Duk ana yin irin wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko mutum ya canza bikom na nan filin ya juya shi ta can. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya canza iyakan ƙasa, Ya juya shi, to Allah ya tsine masa albarka, ba shi ba rahama. Na ukun sai ya ce la'anallahu man awa muhdithan. Allah ya tsine ma duk wanda ya goyi bayan wani mai laifi ya ɓoye shi ko ɗan bidi'a. Ka san bai da gaskiya, ka bashi fako, ka bashi goyon baya, ka tsare shi, ka taimake shi akan barnan da yake, ka ɓoye shi, ka dinga kare shi. Nan ko kaga 'yan siyasa masu kamfen sun yi a hankali. Ina fata mun fahimci wannan. Ba su ba, kowa ma ya shiga, amma dai na san yana yawaita a babin siyasa irin wannan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya goyi bayan wani mai laifi ya bashi kariya ya ɓoye shi, to Allah ta'ala ya nisanta shi da samun asalin wato rahamarsa. Wannan Allah ta'ala ya ce balla anahumullah, Allah ne la'ance su bi kufrihim, kuma la'antan nan ta zo musu ne sakamakon kafircin su, fa qalilan ma yu'minun, dan haka yasa kaɗan ne daga cikin su waɗanda suka yi imani. Na tabbatar da za ku ga yanayin wurin namu yau akwai bako na musamman a wurinku. Na faɗa a wurinku saboda ni ba bako ba ne, da yawan waɗanda suka sani a Kaduna sun fi sani na da Malam Nura ne. To amma gaskiya ina da aminai waɗanda kusan duk tare muka taso a Zaria, kusan zama dai da ya dawo da ni nan shi ya sa kila la'alla wasu waɗanda suke nan ne kaɗai ba su san mu tare da su ba. To cikin taimakon Allah, Allah ya azurta mu da zuwan ɗaya daga cikin malamanmu kuma amini na ƙwarai da gaske, Malam Yaqub Harun, wanda tun zamanin ta da kai da butan masallaci ana zira wando a cikin kayan wanki saboda sauro, tare muka yi kwanan masallaci, aka yi gwagwarmayar rayuwa dai tun gabanin aure da haihuwa, gaskiya muna tare da shi tun kafin ya san wace ce iyalinsa in san wace ce tawa. Hatta makarantar nan da muke ciki a yau, na tabbatar Malam Yaƙub zai iya tuna kusan shekara 21 baya yana daga cikin abin da muka tsara tare da shi a cikin masallaci. Har Allah ya zo da ya kaddara kuma ga shi yau Allah ya kawo abin ya faru kamar yadda muka tsara shi cikin taimakon Allah. So Malam Yaƙub yana karan lecturer ne shi a jami'ar Bayero Ahmadu Bello University da ke Zaria. Sannan kuma yana daga cikin ɗaliban da suka yi karatu gaban Sheikh Jafar Mahmud Adam, karatu mai yawan gaske, wanda sai da Malam Jafar ya faɗi wani abu a game da shi wanda ba zan faɗa yanzu a gabansa ba. So Allah ya taimake mu gaskiya zuwan shi ne, na manta ma zai zo da safe ne, da tafsirin nan shi ya kamata a ce yayi. Mu a rashin ruwa alwala ne ake taimama, da shi ya muku tafsirin nan na tabbatar da wallahi kun fi amfana fiye da abin da ni kila kuke ji daga gare ni. To amma shi bambancin shi da mu shine shi bai san magana, mu ne dai ga mu nan Taratsi International Limited. Duk inda ta kwana kawai faɗi muke ko. Shi Malam Yaƙub ba su cika magana sosai ba galibi, amma dai yana magana dai shine na'ibin limamin masallacin Juma'a da ke Hanwa a cikin garin Zaria. So ba na so in dai faɗi matsayin shi da yawa saboda na san la'alla ya shiga damuwa, amma dai za mu roƙi abu biyu daga gare shi. Na farko shine zai muku nasiha ya gwargwadon damar da Allah ya bashi na mintunan da ya ɗaukan mana. Sannan kuma na biyu za mu roƙi alfarma ya karanta muku Ƙur'ani ko ɗan yaya ne, saboda shi yana daga cikin waɗanda Allah ya ba su Ƙur'ani gaskiya, ko muke fata Allah ya sa Ƙur'ani ya cece su ya cece mu baki ɗaya. Ya kamala Yaƙub, ina gabatar da kai ga wannan majalisi insha Allahu ta'ala, sai ka dawo nan inda nake zaune domin yan uwa su amfana da kalmomi da za su ji daga gare ka. A'a, nan zai fi kyamarorin su nan, in sun juya nan ba zai ɗauka.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Wato bacin ɗan uwa Sheikh Umar Sheikh Zaria ya gabatar da ni, da ban so in yi magana ba. Muna da wani tsari, shine lokacin da malami ya nasiha ya ɗora mutane akan wani abu, to ni dai ban so kuma in faɗi wani abu din ya ɗauke su daga kan abin da ya ɗora su. Sai tunanin ya tashi daga inda yake koma, ya tada su daga abubuwan da suka ɗiba na ƙaruwa ya koma da su wani abu daban. To shi ya sa nakan ce mai a'a, To da yake ƙanin nawa, kamar yadda kuka sani, ya cika cijewa, wannan ɗan ƙanin nawa, duk da ya ce wai in kalle shi shine ƙanina. To Allah ya saka da alkhairi, ya saka muku da alkhairi. Wato na ɗaya abin da zan faɗa shine ina taya ku murna. Ina taya ku murna. Wato duk wanda Allah ya sa ya sami kanshi cikin masu son su ji wa'azi, masu son su ji me Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, me Allah ya faɗa da manzon su yi riƙo da shi, ma'ana su zama Ahlus sunna, to wallahi abun taya su murna ne. Kun gane? A kan hanya ta zan zo sai na ji wani malami na tafsiri yana cewa wallahi duk wanda ya rasu bai kan sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga uku. Duk wanda ajali ya zo masa bai bin shari'a ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi asara. Yake cewa duk wanda mutuwa ta zo mashi bai bin ƙala Allahu ƙala Rasulullah, bai bin abin da Allah da manzonsa suka faɗa, to wannan ya shiga tashin hankalin da ba iyaka daga ran da ya mutu ko daga ran da mala'ikan mutuwa ya zo zare ransa. To kun ga mu samu kan ma irin wa'innan majalisu, muna bibiyan su a kafafen yaɗa labarai, muna ƙoƙarin jin me Allah da manzon suka ce, don mu koyi da su. Ai muna abin taya junanmu murna ne, sai kuma addu'an Allah ya sa mu dace. Sabida haka ina taya murna da ku baki ɗaya, ku ci gaba da wannan tsarin. Ko da Ramadan ya wuce, ku roƙi malam ya ɗora muku da tafsirin nan. Kuna ji ai? Alhamdulillah, na ga kuma ƙoƙarin da yake ƙwarai da gaske. Allah ya karɓa masa, ya karɓa muku, ya karɓa mana baki ɗaya. Wato murna na biyu da nake taya mu da Allah ya raya ranmu zuwa wannan wata. Kun ga da ni da ku da duk wani mai saurare, wallahi mu yi azumin Ramadan ɗin nan tamkar muna ban kwana ne da duniya. Kun gane me nake nufi? Ki sa ma ranki cewa ƙila daga Ramadan ɗin nan wata Ramadan ba za ta zo ta same ki ba. Ka sa ma ranka haka. To me ya rage kenan? Wanda ya fahimci cewa yana ban kwana da duniya, me zai yi? Sai ya tashi ya yi aiki. Kawai ki lissafa kanki cikin waɗanda za su bar duniya. To a haka za ki wannan Ramadan ɗin. In Allah yadda kika sa ma kanki haka, Allah zai taimake ki. Ki dage, ki ɗauka yau in kin yi siyam yau, to rana irin ta yau za ta juyo ne kina kabari. Ki ɗauka in kika kai gobe, haka haka har a ƙare. To haka sallolin da kike yi, ki ɗauka duk sallan da kike yi akwai abin da za ki shine ki ɗauka. Ai mun ji malam sun karantar da mu cewa idan mutum na kabari, da zaran mala'iku biyu sun gama mai tambayoyi, bawan Allah mumini, Allah ya sa muna cikinsu, cewa ta can za a faɗaɗa kabarin bawan Allah ko mumini. Sannan sai ga wani irin halitta mai kyawun sura, mai kyawun sura, halitta na mutum mai kyawun sura, bai taɓa ganin kyansa ba. To sai ya tambaya ce, kai wani mutum ne mai kyakkyawa haka? Sai ce, ana salatuk, sallanka ne da kake yi. To ki sa ma kanki duk sallan da za ki, sallan nan tana daga cikin sallan da za ta ziyarce ki a kabarinki. Kin ga za ki kyautata ta ko? Idan ba ki yi ta da kyau ba, kin ga ba za ta zo ba, ko za ta zo da wani sura mara kyau. To wannan ma a cikin Ramadan ɗin nan ki sa tun daga sallan farilla har tarawih. To kun ga ko in haka ne, hatta na filfilinmu za mu kyautata su kenan ko? Ki riƙa zuwa inda ake yin tarawihi a natse, a natse, kuna ji ai. Kar ki ce bari in je can cikin minti 5 kamar shekaran jiya.
Na wuto wani masallaci ake ce ma a Washamsu suke gama tarawih. Kun san Washamsu ko? Washamsi wa duhaha, a ita suke gama raka'a 11 su. To sai na wuce kuma sai na ga wani masallaci zan wuce, sai na ga da limamin da masu bin shi mutum bakwai. Masallacin yana cin mutane 300. Amma sai na ga da limamin da mamun ba su wuce mutum bakwai ba. Da na matsa sai na fahimci ashe duk shafi shafi yake karanta kowace raka'a, shafi ɗaya fa.
Gaba ɗaya sallah izufi ɗaya
A izufi ɗaya yake. Kun ga yana shafi 10 da wutiri ko? Izufi ɗaya yake duk sallah. Amma a yankin yake cewa shi tun da aka fara Ramadan, ba ma na bana ba, tun bara da suka fara haka, ya ce masallansu su 12 ne. To ya suka zama bakwai? Allah ya yi ma uku rasuwa ne.
Allahu akbar.
Sai suka zama su bakwai.
Allahu akbar.
Kun ga bana ba a yi da su.
Allahu akbar.
Ya ce yanda ka gan mu nan haka muke. To shi ya sa muka sa ma kanmu tsari. Ko da an yi ruwan sama ba ana haɗa magariba da isha ba. Ya ce sai su yi magariba sai su tafi. In an gama ruwa ko ɗayan dare ne za su dawo su yi tarawihinsu. To 'yan uwa, mu yi aiki sosai. Kun ga karatukan nan da malam suke mana a Ramadan ɗin nan, da minti 10 aka bani ina ga ya kusa.
Je ka, je ka.
Ki ɗauki kanki kaman wannan wayan ne. Kun ganta? Kun ga waya ko? Kowannen mu ya ɗauki kanshi kamar waya. Wayan nan ne a rayuwa. Wannan wayan idan muna cajin, ba mu mata caji, za ta yi amfani? To haka rayuwar mu take fa. Shi yasa ko me kuka gani, malam ya faɗa irin ayoyin Allah ko? Ko me kuka gani da ke cikin mu a rayuwa, wallahi aya ce. Aya ce ta Ubangiji. Motan da kike tuƙa, ki ije ta kawai ki kalle ta, ki nazari. Aya ce, kuna ji ai? Sahabbai da malam ya faɗa sun san wannan mota? Amma suna da imanin Allah ya hore abubuwan hawa da kai waɗanda ma ba ku san su ba, don Allah ya faɗa. To haka mu ma wasu abun za su zo ba mu san su ba. Ƙila nan gaba wanda za su zo bayan mu akwai abun hawan da su in sun gan mu sai su ce, a'a, ashe Malam Umar wahala yake sha. Riƙe motan nan yana ta tuƙa. Su ƙila an masu wanda da sun hau kawai yana sunsunan jikinka zai kai ka inda kake so. Haka take. To haka ki ɗauki kanki wannan wayan, kun gane? Idan ba ki cajinta za ta mutu. To haka muke. Shi yasa Allah da ya tashi sai ya mana wasu lokuta wanda yana cajin imaninmu. Ƙila in na tafi kudu ku fahimci wani hadisi nake so in faɗa. Sai ya sa lokutan da yana cajin imaninmu. Na farko sai ya mana salloli, ya farlanta mana salloli guda biyar. Da kin yi asuba kina kwance sai ki ji Allahu Akbar, Allahu Akbar. An ambaci Allah sai ki ji imani ya zo ko? Sai ina?
Masallaci.
Masallaci ko wurin sallah. Ki je kina alhamdulillahi rabbil alamin, har ki je assalamu alaikum wa rahmatullah, har ki je astaghfirullah, astaghfirullah. Da Allah ba a samu imani ba? Kin kaman kin ma kanki cajin batir ne. Kin ga batirin ki ya cika. To daga nan asuba awa 1, awa 2, sai batir ya fara sauka ko? Yana ƙasa, yana ƙasa, sai ki ji azahar Allahu Akbar, Allahu Akbar, sai caji ya fara dawowa. Imanin sai ya ƙara cika kawai. Sai ki je ki ibada. Haka kuma kina nan la'asar, magariba, isha ko? Isha sai ina kuma? Asuba. Kin ga Allah na maki cajin imani sau biyar a rana. To da Allah ya tashi sai ya ce muminai akwai wani cajin sai ran Juma'a. Kuna ji ai?
Kina wannan, kina wannan, sai a ce akwai caji kuma na mako. Ita ce ranar Juma'a. Ai kiran sallah har sau biyu. Mutan gida, iyalanku su fita su je masallaci, limamai ai huɗuba, a karanta ƙissosi ko ƙissan sahabbai, tarihin annabawa, a karanta tarbiyya, ya za a kula da tarbiyyan yara, kuna ji, ya za ka yi tarbiyyan kanka, ya za ka yi kaza. Ka ga bawan Allah ya je masallacin Juma'a ya dawo da imani, sabida murna da abin da ya samu, sai ga zai dawo gida ma har da tsaraba ko zai kai ma iyalan gida. Wani ma kila rabon da ya ma iyalin siyayya kila, to ranar sai aka yi sa ya samu huɗuba, kuna ji ai, sai ya dawo da wasu abubuwa na alkhairi, ya dawo yana farin ciki, yana annashuwa, kamar irin yadda aka ce aljanna za su je, wani akwai kasuwa aljanna, Allah ya samu je ta. Idan suka je kasuwan suka dawo gida, sai iyalansu na aljanna sai su ce, kai, laqad izdattum ba'dana husnan wa jamalan. Ce kai, bayan fa kun bar gida kun je kasuwan, da kuka dawo sai muka ga kun ƙara kyau. Su ma sai su ce, kai, mu ma da muka bar ku muka dawo muka ga a gidan kuma kun ƙara kyau. Kun gane ai? To ran Juma'a ba ku lura da wannan alama? Idan mai gida ya bar gida ya je masallacin Juma'a, za ku ga ya dawo yana sheƙi ko? Ya ɗibo imani, ya samo caji, ya ji ƙala Allahu ƙala Rasulullah, ya samu bayanai na ƙara natsuwa. To sai ya zo gidan kuma sai ga tafiyan na makon ko yana da wasu kurakurai ya gyara. Kun ga ya samu cajin batir na mako. To annan baiwa Allah yi mana. Da Allah ya tashi kuma sai ya ce bari a ƙara muku, sai aka yi mana kuma cajin shekara, shine Ramadan, wata 12. Sai aka ce to ga wata ɗaya wanda za ku yi cajin imaninku har wannan batirin na imani ya tsaya har kwana 360. Kuna ji? Malam, ku ji irin karatun da malam ya muku. Ki ɗauki abin da kika ji yau na tafsiri kawai, ki je ki ɗabbaƙa shi ki gani. Wallahi sai rayuwanki ya canza. To kullum kuke yi ko? Kullum ake tafsirin. Ni ina gani a Zaria. Ina gani, ina gani ce kai ji ɗan ƙanin nan nawa, zan zo in sa littafi a gaban shi.
Aka sani.
Eh ɗin zan sani. Ai ba zan sani ba. Na ce zan sani, kun ga na miƙa kai. Sai in ce alhamdulillah, masha Allah, tabarakallah. To gashi ku ji a nan, ku buɗe kafafen labarai ku ji ko? Gashi kuna azumi, imani na ƙaruwan muku. Kuna tuna bayin Allah da wasu wa'inda ba san makomansu ba suka tsare a daji. Su suna can, wani abinci suke samu, wani hali suke ciki. In za ka yi buɗe baki, buɗe baki ka tuna ga wasu can a daji, wai sai an ba da kuɗi za a sake su. Su da me suka buɗe baki? Sai ka ji ƙwalla kawai ya zubo maka. Kun ga irin wannan imanin kana ƙaruwa da shi, tausayi na shiganka, ga karatun Ƙur'ani kake, ga nasihohi, sai ka ji imani ya shige ka. To kun ga ka samu cajin batir na shekara kenan. Sai ka ga abin da ka samu a Ramadan kana taka tsantsan, kana ƙoƙarin koma zuwa ga Allah lafiya. Kuna ji ai? Kana neman Allah ya taimake ka haka har wata Ramadan ɗin ta zo. To da Allah ya tashi ya cike, sai ya mana cajin rayuwa kuma gaba ɗaya. Shine aikin haji. Ce wanda ya je aikin haji zai dawo kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi ko? Zai dawo ba zunubi. To manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana haka. Allah ya faralta mana salloli guda biyar ko? Allah sai ya sa mi tsakanin wannan sallan zuwa sallan zuwa wannan sallan kafara lima bainahunna. Kuna ji ai? Sai yake kankare mana zunubai a tsakaninsu. Amma gawa ga wanda ya nisanci munanan manya-manyan saɓo. Kuna ji ai? Dindin mai aikata manyan saɓo sai ya tuba. Ko? Yawwa. Sannan ya ce Ramadan zuwa Ramadan, kuna ji? Juma'a zuwa Juma'a kafara lima bainahun. Kuna ji? Juma'a zuwa Juma'a kafara ne ga abin da ke tsakaninsu na zunubai, ga wanda ya nisanci manyan laifuka. Sannan Ramadan Zuwa Ramadan, Allah na kankare zunubai da su. Kuna ji ai? Idan mutum ya nisanci manyan laifuka. Muna fatan Allah ya sa mu dace, Allah ya amfani mu da abin da muka ji, Allah ya ƙara mana imani, ya sa mu cikin bayinsa da yake ‘yantawa a wannan wata. Kada ku manta magana ta da ni da ku, mu yi azumin watan Ramadan ne azumi tamkar na mai bankwana da duniya. Mu riƙe wannan, kuna ji? So in tafsiri kika zo ji, ki natsu, imanin na shiganki, ki je ki taɗbiƙi, ki yi abin da aka ce ki yi. Kuna ji ai? Duk abin da kika ji na imani ƙara. Yau Malam ya ce 8 ga wata ko? In an sha ruwa an jima sai ki lissafi ki ce to, ko kuma tun yanzu ma ki ce ranar 7 ga wata jiya kenan na yi kasala da yawa. Kuna ji ai? Ban iya karatun Ƙur'ani sosai ba saboda kaza kaza. To dage yau ki ninka abin da kika yi jiya. Haka har Ramadan ta ƙare. Ki sa azaman abin da za ki yi kuma gobe ya fi na yau. Abin da za ki yi jibi ya fi na gobe. Haka, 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 haka. Ramadan na ƙarewa, ibadan naki na ƙaruwa. Kada ki yadda Ramadan na zuwa na tafiya kuma kina samun kasala. Ke ce tunanin kayan sallah, ke ce tunanin kasuwa, ko? Ke ce tunanin ayyukan na ƙaruwa. Kada mu yarda da haka. Abun ban haushi, yanzu za ku ga yau kwana da malam ya faɗa 8 ko? Da za ku ziyarci wasu masallatai da ake tarawih, za ku ga suna raguwa. Farkon Ramadan an cika, rana na biyu an cika, na uku sai abin kuma sai ku fara ganin sahu na raguwa, na raguwa, na raguwa. To Allah ka tsare imaninmu, ka sanya mu cikin wa'inda suke koyi da wa'innan magabata kirkaka, sahabbai kenan. Wani malaminmu da ya karatu, ya karatu, ya ce kai, ya ce ku tambaye ni me yasa na tsaya. Muka ce malam, me yasa ka tsaya? Ka ce kai, ya ce wai wa'innan sahabban wai mala'iku ne? Kuna ji ai? Wato ya gama siffanta sun da jin ba sai ya ji ma abin nasu duk ya wuce yanda yake. Shine ya tsaya kawai ya ce wai mala'iku ne? Muka ce to ai kai ne malam, kai za ka ansa mana. Sai ya ce a ku bani ansa. Na ce mala'iku ne? Muka ce a mutane ne. Ya ce to me yasa suke haka ne? Ba mi magana ba. Sai ya ce saboda sun gasgata imaninsu da Allah. Sun gasgata imaninsu da Allah. Shi yasa kawai rayuwarsu ta zama na ban mamaki. To mu bi sahunsu, mu bi hanyarsu, za mu samu nasara insha Allah. Allah ya samu dace. Na koyi magana ne wurinsa, ku yi haƙuri. Yauwa, kan cika ku da magana ko? Allah ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi.